Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Mafita. Kamar yadda na gaya muku a makon da ya gabata, za mu ci gaba da tattaunawa da Malama Hafsa akan abubuwan da ya shafi zamantakewa ta gida, wato ta gidan aure, domin dai a samu mafita a kuma gudu tare a tsira tare. To dai gashi Malama Hafsa ta kuma yin tattaki ta kuma dawowa domin dai a ɗora don ganin an gudu tare an tsira tare an kuma saka ƙwarya a gurbinta. To Malama Hafsa, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
To masu kallo, kamar yadda kuka ga Malama Hafsa ta yi mana sallama, to za mu ɗora ne akan dai abin da muke tattaunawa a makon da ya gabata. To Malama Hafsa, a makon da ya gabata mun fara tattaunawa akan yadda ma a ce mace za ta iya girki ta kuma kula da mijinta, ta ma sanya za ta yi masa abin da zai ci har ya ji daɗi, domin kada ya je ya ringa cin abincin waje ta ga kuma bai yi mata adalci ba. To a wannan makon za mu ɗora ma mu ji har akan tsaftar jiki ta gida, yaya mace ya kamata ta kula da kanta don ganin mijinta baya hange-hange a waje.
Haka ne, gaskiya shi ma wannan babban ƙalubale ne. Domin gaskiya mata da yawa, 'yan matan yanzu, ana fuskantar wannan matsala a gare su. Ba ma yanzu da wa'innan hododin zamani ɗin nan da suka fiffito, irin foundation waye-waye, sai ki ga mace ba tare da ta yi wanka ba, ta yi kwaskwarima kawai ta lafta hoda a fuskarta, ta sa foundation ta fita tana ƙyalƙyali.
Eh, hoda a fuska.
Sai ki mamakin ki ga mace in ya ɗauko ta ya aure ta ya kawo ta gida, a gidan mijin sai ki ga wai sai ta kwana 3 ba ta yi wanka ba.
Eh, subhanallah.
Kin ga kuwa wannan matsalar, ke kin taho wajen miji ya ji ki kina tsami. Ballantana a zo ga batun gyaran jiki. A ce mace bata san yadda za ta gyara jikinta ba, sai dai ta sai man bleaching take gogawa a jiki, ita dai ta yi haske.
Shafawa, eh.
Irin su dilke ɗin nan, halawa ɗin nan, kina ɗan gogawa a jikinki.
Eh,
Kuma ki ɗan samu ko ɗan 1,000 ne, 2,000, in kika samu kika je kika ɗan haɗa humuranki, zai daɗe miki.
eh,
Zai daɗe miki kina amfani da shi. Don haka idan kika ɗan sai humuranki kika haɗa, ko a kasuwa ma in baki iya haɗawa ba kika je wajen masu haɗa humuran za su haɗa miki. Aƙalla ba ƙasar ba, a ce mace kina mata aure, idan baki wanka sau biyu sau uku a rana ba, ya kamata a ce sau uku kin samu kin yi wanka.
eh,
In son samu ne fa.
eh,
To idan ba a samu kin yi sau ukun nan ba, to ki yi ƙoƙari ki yi shi sau biyu a rana.
eh,
In kika tashi da safe kafin mijinki ya tashi daga bacci, kin tashi kin je kin yi ɗan share-share, kin shiga kin haɗa mishi breakfast tunda zai fita wajen aiki.
eh,
Kina tashi daga kin yi sallan asuba, babu abin da ya rage miki da zaki koma makaranta, ki shiga kicin ki ɗora breakfast. Kin ɗora kin bar shi kin tafi kin je kina ɗan shashshare abubuwan da ya kamata, ki wanke ban ɗaki.
mm,
In kika gama wa'innan share-sharen da wankin ban ɗaki, sai ki zo ki ci gaba da kallon. Daman kina yi kina dawowa kina kallon abin da kike yi. To in kika gama haɗa mishi breakfast, sai ki je ki wanka. Kina wanka kika je kika yi kwalliyarki, kika shafa wa jikinki turare, kika shafa manki, shi kanshi idan ya tashi ya kalle ki zai ji daɗi a ran shi.
gaskiya.
Saboda me? An ce idan garin Allah ya waye mijinki ya ganki ya ji daɗi a ran shi, ya farin ciki, da wannan farin cikin zai tafi wurin aikin shi. Kuma da shi zai wuni da shi a cikin zuciyar shi har ya dawo gida.
Ya dawo gida.
To ke ya tashi ya ganki busasa, daga ke sai ɗaurin ƙirji, kawai sai ya tsaki ya wuce banɗaki ya je ya wanka. Shi ya yi wanka ya yi kwalliya ya zo, wata ma bata san ma ta tashi ta ɗora breakfast ɗin ba.
Sai dai tana kwance tana bacci.
Tana kwance ya yi wanka ya fita ya aje miki kuɗin cefane akan Dressing mirror, ya kama hanya ya yi fitan shi, sai ya je ya ga wata ta yi kwalliya tana wucewa. Kin ga dole zai sha'awarta a cikin zuciyar shi.
Gaskiya.
To wa'innan abubuwan mata da yawa sun bar wa'innan abubuwan gaskiya. Sai ki ga mace a waje ƙyaƙyal ƙyaƙyal, amma daga zarar ta shigo gida to ta zubar da wannan abubuwan.
Ko kuma za ki ga in ta shiga gidan ta fara dai tsaftar, tana yi tana yi, kuma daga an ce ta haihu ɗaya, ta haihu biyu, shikenan sai ki ga gaba ɗaya ta watsar, ta daina yi.
Shikenan sai ƙazanta ya yi sallama. In an yi magana sai ta ce wai me ya rage? Kai ga yara ga menene, ai an riga an zama ɗaya. Wani irin ɗaya? Ai ba a zama ɗaya ba. Da ke da shi akwai bambanci. Ai ko tukub tukub kika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama caye idan ya kasance kina jin kunya a gaban ƴaƴanki ki wanka ki kwalliya, ya ce je ki wankan ki ɗebi kayan kwalliyan ki shiga ɗakin mijinki ki je ki kwalliya. Saboda tsabar ma fa kin tsufa fa. Don haka kina jin kunya a gaban yaranki ki je ki kwalliya.
To ballantana kuma a ce kina yarinyar mace bai fi haihuwa ɗaya, haihuwa biyu.
Yarinya mace baki fi shekara 25 30 ba, amma wai ke ƙarfi da yaji kin mai da kanki wai tsohuwar dole. Kin ɗauki manyance kin ɗora a zuciyarki. To kin ga ku ai dole ki fuskanci matsala.
Gaskiya.
Kin zo kin gama girkin dare. Kin gama girkin dare baki san ki je ki wanka, ki kwalliya ki zauna ki jira mijinki ba. A'a, da wannan ƙaurin hayaƙin da datti datti, wata ma da zanin da ta gama girkin wallahi da shi za ta je ta kwanta.
Subhanallah.
Miji ya zo kawai yana hawowa kan gado ya ji wari kawai kike ƙauri ƙaurin hayaƙi, tsami tsamin gumi, wani kawai dai ya rasa shi mene yake fuskanta a wani.
Musamman ma idan aka ce yanayi na zafi, to kin ga idan ana samun irin waɗannan abubuwan dole za ki ga maza suna nema wa kansu mafita.
To wallahi wata macen sai ki ga ki shiga ɗakin ta ba za ki samu turaren da za ta shafa ƙwara ɗaya ba. Hammatanta ko in ta ɗaga miki sai kin nemi ki tsere. Ki rasa ina za ki sa kanki.
Subhanallah.
To a ce ko ba ki da sho ɗin da za ki shafa, alimin ɗin nan
₦10, ₦20.
wallahi sai miki wata. Alimin ɗin nan sai miki wata kina goga shi. In kika ɗan wankan ki kika fito, to wata ma sai ta wata 5 ba ta yi miki aski ba. Kin ga ƙwaya akwai matsala.
Gaskiya akwai matsala babba ma.
Ballantana bakin mace kina mata aure wai a ce wai kin doso mijinki bakin ki na wari. Kina magana yana haka. In kin juyo ya mai da kanshi gefe. Ki rasa me yake faruwa ne yake ɗauki kanshi yake koma gefe.
To kuma da zai gaya miki dan ma sai ki ji tashin hankali.
Ai yana ce miki,
Ai ya ci miki fuska. Ya gaya miki magana. To dai gaskiya mata wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a tare da mu.
ai yana gaya miki cewa zaki ina.
In dai har za ki ce ba za ki dinga tsafta a gidanki ba. Gaskiya tunda to za ki ga mutum ya fita tun safe.
Tun safe
A ce tun safen nan kusan awa nawa, ai ya ci a ce kafin ya dawo kin gyara ko ina, kin gyara jikinki.
kin yi wanka, aikin me kike yi a gidan nan?
To na me ma yasa zai dawo ya tarar da ke a wannan yanayin?
Shine ai ayar tambaya, me kike yi? Me kike yi? Kin tashi kin share waje, in inda zaki mopping ne kin yi mopping ɗin shi. Kin gyaggyara, kin rurrufe inda ya kamata ki rufe. Kin yi girkin ki, a flask ne zaki zuba, kin yi arranging ɗin komai kin aje. Tashi ki je ki wankan ki. Me wata fa idan ta zauna miki tana kallon TV sai ta awa 25 tana kallon TV.
Kuma ƙila da za ka tambaye ta me ta kalla ba lallai ta iya baka cikakken bayanin abin da ta kalla ba.
Wallahi ba za ta iya ba. Amma za ta iya haddace miki waƙoƙin ciki.
To dai gaskiya sai an rage wani abun ake samun wani abun.
Za ta haddace miki waƙoƙin ciki. To gaskiya kan chatting da kallo ɗin nan, wannan su ne babban matsalar da yake addaban mataye a gidan mijinsu. Don gaskiya mace wallahi wata in ta hau online kawai dai ai ta surutu da ita, ai ta wani ma har ɗanta ya je ya ƙone bata sani ba.
Bata sani ba.
Ya je ya faɗa rijiya ko shi yasa ai yawaitar sace 'ya'ya yayi yawa.
Gaskiya.
Saboda baki ma kula da kanki ba, ballantana ɗan da ya fita. Ya fita to ke daman ba son shi kike ba, baki damu da shi ba, wanda yake so sai ya ɗauka ya gaba da shi.
Gaskiya. Ni akwai matan ma da na ji ta ce min ita da mijinta ya hana ta kayan kallo.
Gara ya hana ta shinkafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ya sa ta bata da kayan kallo, to gara ya kasance bata da shinkafa. Ma'ana kin ga kenan ta ba wa kallon muhimmanci akan abincin da za ta dafa, kuma tana da 'ya'ya, amma ita dai a duniya kar ta tashi ta gabata da kayan kallo.
Kallon mahimmanci fiye da Kin ga kuwa akwai matsala. Dan zaki ga mace fa tana zaune, kai wane ɗauko ruwa.
Gaskiya.
Ba fa ta kallon fa me yake yi fa. Je ka ɗauko ruwa in sha. Je ka ya mata ta'adi, kuma daga ƙarshe ki ji tana zuzuga uban shi ashar.
Ƙarshe kuma ya je mata ta'adi.
Ke baki motsa ba. Ko mijinta ne fa ya ce mata kawo min abu kaza, sai ki ji ta ce Hamida je ki ɗauko wa babanku abu kaza.
To ina
Ke me amfanin ki? Hamida ya auro ko ke ya auro?
gaskiya.
Ba tarbiyya, ba tsafta, ba haba. Ai matsalolin suna da yawa.
To masu kallo, gashi Malama Hafsa ta kwararo bayani, kuma a nan muka zo tsakiyar shirin. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, ma'ana dai za mu ɗan kurɓi ruwa, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
Na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
Gami da faɗakarwa.
Sadarwa.
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
Saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, Malama Hafsa, mun tattauna akan abin da mace ta ce wai ita da mijinta ya hana ta kayan kallo, gara ya hana ta shinkafa, kuma tana da 'ya'ya. Kin ga ma'ana kenan idan ma ya bata wannan shinkafar ba za ta mai da hankali ta dafa masa kafin ya dawo akan kari ba. Ma'ana dai ta fi so ta zauna ta yi wannan kallon, tunda da alama shine zai bata farin ciki ita.
Ai tun da kika ji mata faɗi haka, to kawai the best thing ya je ya take away
Ya ci.
ya ci. Saboda ko ta yi girkin nan ba za ta yi mishi fa yanda ran shi yake so ba. Sai dai kawai ina irin abincin nan da ake cewa cika kora da ruwa, cikar ka mutu.
Eh, yauwa, ma'ana dai kawai ka cika yi maganin yunwa.
Yawwa, wannan girkin fa shi zai ci. Amma wai zancen a ce ya sami girki gamsasshe yanda ran shi yake so, to wannan sai ranar sallah.
To ranar sallah ma in ba sa'a ba sai dai ya ji a maƙota, in aka kawo mai ɗan daɗi a maƙota, tunda bata tsaya ta mai da hankalinta ba, ballantana ta yi girki mai daɗi.
To kin ga kuwa akwai matsala. To ki gaya min macen da ta ce ita gwanda a hana ta shinkafa da a hana ta kayan kallo. In tambaye ki, ina ga batun gyaran gida, ina ga batun tsaftar jikinta,
Gaskiya. Ballantana kuma a kai ga yara.
ballantana a kai ga yara. Ki ga yaro ya wuna hancin shi majina, wala wani yaron sai ya kwana 3 da kaya ɗaya a jikin shi. Yanda kika san daga turu aka ciro shi. Kuma in kika ce wai ina mamanka, sai ya ce tana gida. Me take yi? Sai ya ce miki kallo take.
To
Me kike kallo? Wani darasi kika ɗauka a wannan kallon da kike yi? Ai ya kamata a ce idan kina kallo kike ɗaukan darasi, tunda me yawancin kallon da ake, ai akwai darassuka da ake ɗauka a cikin wa'annan kallon. Wani zai koya miki tsafta, wani zai koya miki girki, wani zai koya miki zamantakewar rayuwa da al'umma.
eh, tunda duk abu idan ka sa shi a gaba za ka kalla, dole akwai abin da za ka koya a ciki.
Yawwa, akwai abin da zaka, wani kuma zai koya miki ma gaba ɗaya zamantakewar rayuwar aure ne ko kuma zama da miji, yanda zaki wa mijinki biyayya, yanda zaki ƙwato shi ya mace a waje ma yake ganin ta kaman gwaggon biri.
Tunda za ki ga sau tari mace ta yi wa namiji laifi da ta ba shi haƙuri, gara su ƙaraci rayuwarsu a haka, ta fi ƙarfin ta ƙasƙantar da kanta ta ce masa ya haƙuri.
Wallahi akwai matar da na je gidanta zan mata gyaran jiki, irin wannan matsalar ya faru. Wai wata ce ta kira shi a waya. Da ta kira shi a waya shikenan sai ya ɗaga, sai na ga ta fusga ta tashi da gudu. Sai ta shiga ta je tana ta mai bala'i. Ka san na sa maka doka cewa ko abokinka ne bai isa ya ƙara kiranka a cikin gidan nan ba, ballantana wata ƴa mace kake waya da ita.
To
Duk abin da za ka yi idan ka je waje ka je ka dinga yi, ni doka ta ce ba za a yi min waya a gida ba.
shi da gidansa za a kafa masa doka.
Waye waye sai suka fara hayaniya. Shikenan daga ƙarshe sai na ga yayi zuciya, ya ɗauki briefcase ɗin shi ya fita, ya je ya ɗauki motar shi zai fita.
Eh,
Sai na ce mata gaskiya abin da kika yi bai dace ba. Ni ban ɓoye mata ba. Na ce gaskiya abin da kika yi bai dace ba, ya kamata a ce ki bi shi ki je ki ba shi haƙuri. Kin san buɗe bakinta me ta ce min? Ta ce ni fa bakatsiniya ce, don haka mu a al'adar mu Katsinawa babu bin namiji sai dai namiji ya bi mu.
eh,
Ni in je in ba shi haƙuri? Ai ke ma kin san ba zai yiwu.
to
Na ce haka ko al'adar Katsinawa yake? Ta ce eh. Na ce to al'adar ku ba ta yi ba. Take na ce mata wala al'adar ku ba ta yi ba.
in dai ba za ka yi wa namiji kwa laifi ka ba shi haƙuri ba, ko mai girman abin da ka yi masa kuwa.
Ka ba shi haƙuri ba? Wannan wani irin aƙida ne? Kin ga kuwa akwai matsala, ka ce ka yi wa miji laifi kuma ke baki san ki ba shi haƙuri ba. Na ce ko duk ranar da ya auro miki yar Borno ya kawo ta cikin gidan nan, na ce wallahi sunan ki sorry.
To ai a gaba ɗaya ma ta gama gaskiya.
Wallahi abin da na gaya mata, na ce wallahi, na ce shi yasa sai ku dinga cewa wai shuwa bare bari sun zo sun asirce miji sun yi menene. Na ce wallahi babu asiri, babban asiri shine gyaran jiki da wannan biyayyar, ita ce babban asirin da yake bin su.
Yanzu kin ga ke da kika je a matsayin ki na baƙuwa, Ita kuma a matsayinta na mijinta yanzu kin ga gashi ta yi abin da ke kanki baki ji daɗinsa ba, ballantana shi mijin.
Ban ji daɗin abin ba, kuma gidanta na je. To
To ki gaya min wannan inda a gaban abokansa ne fa.
shikenan ta kunyata shi, ba shi da bakin da zai je yana frauding da matan shi a waje. Saboda yana fara yin za a ce a haba malam da Allah muka gani me za ka ce mana kai, ai dan yi shiru ana maganan mazaje, da Allah kai ka dinga shiru kawai.
Kai da muka je muka gani?
Kin ga ya ji kunya.
Gaskiya ya ji kunya sosai.
To
Wannan gaskiya babban ƙalubale ne sosai a gurin mata, musamman ma za a ce ko 'yan mata da wa'inda suke tunanin za su yi aure. A ce za ki aure baki ma sanya za ki kula da miji ba. Tunda yanzu a ce miji ya zo, to me ma za ki karɓi wayarsa ki yi da ita? Ko ma waye kira shi, tunda har da aka kira shi tashi yayi ya fita. Ai ina tunanin bai kamata a ce kin karɓar masa waya kin tafi da ita ki duba ki ga waye kira shi ba. Kuma namiji ko a ina ba za ka ce wai za ka kafa masa doka shi da gidansa ba idan ke bai kafa miki ba.
doka ta ya ma za ki kafa wa namiji doka? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ga wani bala'i da muka ɗora a kanmu wai na binciken wayan miji.
Gaskiya
Ke in ya ɗau wayarki yana bincike, baki da sirri ne a wayarki? Duk wanda kika gani a rayuwa yana da sirri a wayar shi. Amma mu dinga ɗaukan wayan miji muna bincike muna bincike, at long last sai mu zo mu gano kanmu kuma abin da zai dame mu.
da zai sosai.
Shikenan nan ma kuma sai ki ga wani bala'i ɗaya ya kunno kai. A zo a yi ta wani tashin hankali daban.
Gaskiya haka ne.
Kin ga ko ai akwai matsala.
To yanzu duk da wannan bayani da kika yi, ina mafita a su kansu matan da suke yi wa mazajensu irin haka da kuma su kansu waɗanda ba su da tsafta?
Gaskiya mafita shine mu gyara. Gyaran shine kuwa kar ya zamanto ke kullum aƙidar ki kwaskwarima. Ke kullum chatting, kallo. Kowanne wa'innan abubuwan da kika gani akwai lokacin shi. Idan kika gama aikin ki za ki iya zaunawa ke idan alal misali kin gama gyara gidanki, kin yi wanka, kin yi kwalliya, kika zo kika ha'ince kamar basarakiya.
Eh,
Kika ɗauki ɗaya kika ɗora kan ɗaya kina chatting ɗinki. Wallahi mijinki ma idan ya shigo ya ganki wani irin daɗi da annashuwa zai ji a zuciyar shi.
saboda ya zo ya tarar an gama komai.
Ya ga kin gama komai kuma kin zauna kamar wata basarakiya, kin ɗau ɗaya kin ɗora kan ɗaya. Ke kanki ba kina yi kina shan ƙanshi kina wani babbasarwa.
Sosai.
Ke karan kanki a cikin zuciyarki wani nishaɗi zaki ji kina yi. Ji zaki wani ke ki ji ɗakin ki ma na miki ƙanshi, wallahi Allah farin ciki yake sa mutum a ran shi. Amma in kika ji yana wari kin dinga wai me yake wari ne a nan? Ke kanki fa abin fa ya dame ki, to ina ke da kika saba ma, ina ga wanda ya shigo.
Ya dame ki. Gaskiya.
Ya je ya shawo rana a waje, ya je da ƙyar ya je ya samo abubuwan da ya kamata ya samo muku. Wani ma wallahi sai ya fita ya je ya wuni bai fiye sha miki fiye watan 10, 20 ba. Amma yana shigowa cikin gida maimakon ya haɗu da farin ciki sai ya kuma ƙara gamuwa da baƙin ciki.
Sai ya ji ɓacin rai.
Kin ga kuwa ai me yayi?
Akwai matsala gaskiya.
Sai ki ga ya kwanta yana ta juyi ya gagara samun bacci, yana ta juyi yana tsaki. Yana tsaki at long last sai ki ji an ce ai wani hawan jini ne da shi. Kin ga kuwa me kika samu? Riba kika yi ko kuma faɗuwa?
Gaskiya babu. Faɗuwa ce sosai.
To kin gani.
To masu kallon mu, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Mafita, inda Malama Hafsa ta fayyace mana ga baki ɗaya zare da abawa da abin da ya kamata mata su kasance a cikin gidajensu. A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Ahmad Haisam da ya sada ni da ku, sunana Maryam Muhammad nake cewa sai an ku.